أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
نعم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
نعم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci baki ɗaya, muna taya kowa da kowa murna da Allah ya maido mu a cikin wannan lokaci a wannan shekara ta 2018. Bayan mun ga ta 2017, mun yi azumin bara lafiya lau muka kare shi. Yau gashi mun zo azumin bana kuma mun fara, kuma za mu ci gaba da wannan aiki da muke yi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda farkon Ƙur'ani ne za mu fara. Bara mun yi sauka, bana farko ne za mu fara insha Allah. Shi yasa Allah ya faro da suratu Fatihatul Kitab, sura Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wanda yake ita sura wannan ta Alhamdulillahi Rabbil Alamin sura ce tana da muhimmanci ƙwarai a cikin addinin Musulunci ko a cikin Alkur'ani. Kusan tana zama ita ce shugaban surori baki ɗaya, don saboda muhimmancin Fatiha ya kai ba yiwuwa mutum ya yi sallah sai ya iya Fatiha. Ko da ta kama a rubuta ma Fatiha gaban ka saman wani tablo, kana kallo kana karanta, in baka hardace ba to sai a yi haka nan don matsayin Fatiha. To saboda matsayinta shine Alaramma ya fara mu da ita a cikin wannan karatu na farko, wanda yake akwai maganganu da dama a cikin sha'anin Fatiha, wanda yake daga cikinsa akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa la salata illa bi fatihatil kitab, babu sallah karɓaɓɓa sai an yi ta da Fatiha. To kuma ita Fatiha an ce ita ce farkon abin da ya sauka a cikin Alkur'ani, kuma an ce mata Fatiha saboda ita ce miftahul kitabil aziz, ita ce mabuɗin littafi mai girma shine Alkur'ani. Kaga a yanzu da ita za mu fara. To wannan suna na Fatihatul Kitabi suna ne daga cikin sunayenta guda 20 da aka ambata a cikin wannan. To saboda muna gaugawa dai mu fara karatunmu na yau, kar mu ɓata lokaci, ba sai mun tsaya ga muku sunayenta ba duka saboda yawan su, amma za mu faɗi kaɗan daga cikinsu. Daga cikin sunayen nan 20, mun dai ji an ce mata Fatihatul Kitab, sannan kuma ana ce mata Ummul Qur'an, ana ce mata kuma Suratul Kanzi, ana ce mata Alwafiya, ana ce mata Ashafiya, ana ce mata Ashifa'u, ana ce mata As-Sab'ul Masani, da sauran dai sunaye barjat wanda yake a cikin tafsirai duka akwai su. Shi ne Allah ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu, dukkan yabo ya tabbata lillahi ga Allah, rabbil alamin, wanda yake ubangijin halitta baki ɗaya. Idan an ce al'alamin, ya haɗa da aljannu da mala'iku da tsuntsaye da ainihin Dabbobi da mutane shine ake ce ma al'alamu. Ma'ana duk abin da ba Allah ba ya shiga cikin al'alami. To Allah ta'ala shine ubangijin kowa kuma shine ubangijin komi. Abin nan mai rai ne ko mara rai, mutum ne ko aljani ne, mala'ika ne ko kowane ne, to Allah ta'ala shine mahalicin kowa da komi. To dukkan abin da ba Allah ba shine ake ce ma al'alamu. To Allah ta'ala wanda muka gode wa muka ce yabo ya tabbata a gare shi, shine ubangijin halitta baki ɗaya. Ar-Rahmani sunan Allah ne ko sifa ce ta Allah, Ar-Rahman, mai jin kai ko mai gamammen baiwa a nan duniya. Baiwar Allah ta game mumini, ta game kafiri, ta game mai ma Allah biyayya, ta game mai saba ma Allah. Sai ka ga mutum yana abubuwa na saban Allah, amma Allah saboda rahamarsa a nan duniya yalwatatta ce, kowa ma na iya samunta. Sai ka ga kai kana ƙoƙarin ibada, amma ga wanda ke wasa da ibada can ya hi ka samun abin duniya. Saboda mi? Saboda rahamaniya ta Ubangiji, Ar-Rahman kenan, mai gamamman baiwa a nan duniya. Ya ba mumini, ya ba kafiri, ya ba mai bin shi, ya ba wanda bai bin sa, ya ba na kirki, ya ba wanda ba na kirki ba. Ar-Rahman kenan. Ar-Rahim sunan Allah ne, Ar-Rahim, mai keɓantatten jinƙai ko mai rahama keɓantatta a gobe ranar tashin kiyama. Rahamar shi Allah ba ta samuwa sai ga muminai, sai ga mutanen ƙwarai. Allah ya samu cikin su. Kenan ranar tashin kiyama rahama Allah ba mai samun ta sai wanda ya biya ga Allah. Maliki yawmiddin, shi Allah ɗin nan wanda muka ce muna magodiya, shine mai mulki na ranar tashin kiyama. Ranar tashin kiyama babu wani mai mulki, babu wani mai sarauta, babu wani mai shugabanci sai Allah. Domin a ranar tashin kiyama ne Allah zai ce: "Limanil mulkul yau? Wake da sarauta a yau? Wake da mulki?" Kowa ya shiru, babu amsa. Sai Allah ya ce: "Lillahi alwahidul qahhar." Mulki na Allah ne makaɗaici wanda yake marinjayi. Allah ta'ala shine maliki yawmiddin, mai mulki a ranar sakamako, shine ranar tashin kiyama, shine ke da mulki. Iyyaka na'budu, Allah kai kaɗai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka ne kaɗai muke neman taimako, ba mu neman taimako ga wani in ba gare ka ba ya Allah. To tun da haka ne ya Allah, muna roƙonka ihdina, Allah ka shirye da mu as-siratal mustaqim, hanya wadda take miƙaƙƙa daidaitatta, ita ce hanya addinin musulunci. To Allah ka shirye da mu ga musulunci, Allah ka shirye da mu ga hanya miƙaƙƙa ba karkatatta ba. To kamar an tambaya an ce wai wace ce hanya miƙaƙƙa? Shine Allah ta'ala ce siratal ladina, hanyar waɗannan an'amta alaihim, da kai ma ni'ima da imani da shari'a. Gairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda kai hushi a gare su ba, su ne Yahudawa, wala dallina, kuma ba hanyar ɓatacci ba, su ne Nasara. Wannan hanya ta su ba mu kamnata ya Allah. Muna neman ka shirya da mu hanya miƙaƙƙa, hanya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi da sauran salihan bayan Allah. Irin wannan hanya ita ce muke so ka nuna mana ita, mu hauta kuma ka tabbatar da mu akan ta ya Allah. Na'am.